A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukan yabo da godiya ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin sa ya ƙara tabbata bisa fiyayyen halitta, manzon tsira, shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, da ahalinsa da alayen shi da sahabbansa masu albarka da waɗanda suka biyo baya zuwa ranar hisabi. Mu kuma Allah ka ƙara mana ƙauna da soyayya ta ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Al'ummar jihar Kano, al'ummar Najeriya da waɗanda suke jin mu a manhaja ta zamani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Ubangiji, waɗanda Allah ka karɓi rayuwarsu akan wannan kuskure da aka yi na Igabi Local Government, watan Tudun Biri kenan. Allah Ubangiji ka gafarta musu, Allah ka ji kansu, Allah ka karɓi shahadarsu, Allah ka kai rahama kabarinsu. Waɗanda kuma suke asibiti, Allah Ubangiji ka ba su lafiya, Allah ka ba su juriya. ‘Yan uwan waɗanda suka rasa ‘ya'yansu da jikokinsu da ƙannansu da yayyansu, Ubangiji subhanahu wata'ala ka ba su juriyar rashin. Muna nuna baƙin ciki da damuwarmu ta Arewa Media Group Organization da miƙa ta'aziyyarmu ga waɗannan al'umma da wannan abu ya shafa. Magana ta gaskiya, rashi in aka ce yau gashi an yi rashin mutane sama da mutum 100 da wani abu, to rashin ya shafi dukkan wani ɗan Najeriya, sai dai wannan bai kishin al'ummar Najeriya ko kuma wannan bai kishin Najeriyar gaba ɗaya. Muna gaisuwa da ta'aziyya muna miƙa ga mai girma mataimakin shugaban ƙasa da kuma shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu da kuma gwamnan Kaduna. Allah Ubangiji ya ba mu haƙurin juriyar rashin, Allah ya gafarta musu, Allah ya kankare musu zunubansu, mu kuma ta mu ta zo, Allah sa mu cika da imani, ka tashi tashe Allah ya tashe mu da imani. A gaskiya shi yasa kullum ake cewa ka haɗu da shugaba mutumin kirki, to nasara ce babba a rayuwa. Shugaban da zai nuna damuwa ga al'ummarsu, ko da suna cikin farin ciki ko suna baƙin ciki, wannan shugaba shine abin so, shine abin ƙauna. Muna miƙa godiya wacce ba ta da adadi ga mai girma mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima da ya nuna damuwarsa akan abin da ya faru ga waɗannan mutane na Igabi Local Government, na wannan ƙauye wannan ake kira Tudun Biri. Babu shakka mai girma Kashim Shettima ya fita zakka, kuma kullum abin da muke gaya wa al'umma, a tarihin Najeriya mataimakan shugaban ƙasa guda uku aka yi, an yi ɗaya a Kaduna, an yi ɗaya a Adamawa, amma babu wannan isan watan abin da yake isan mutuncin al'umma, isan daraja al'umma, isan darajar yankinsa, isan darajar addininsa irin mai girma Kashim Shettima. Babu shakka ya nuna haka, watan shi yasa ake cewa barewa ba ta gudu ɗanta i rarrafe. Duk waɗanda suka yi shugabancin ƙasa sun kasa akan wannan al'amari, amma yau ka duba da Kashim ya je cikin wannan al'umma, yanda ike rungumar 'ya'yansu, ike rungumar su, i zauna da su, mataimakin shugaban ƙasa, amma yanda ya sadaukar da rayuwarsa akan al'ummarsa, ya nuna ɓacin ransa akan abin da ya faru. Wannan Najeriya ta gamu da mataimakin shugaban ƙasa na farko da isan mutuncin al'ummarsa. Shi yasa kullum muke gaya wa mutanen Najeriya, muke gaya mutanen arewacin Najeriya, babu jagoranmu a arewacin Najeriya irin Kashim Shettima, babu jagoranmu a siyasa irin Kashim Shettima. Wannan halinsa ne ya nuna haka, tarbiyyarsa ce ta nuna haka, mutuntakarsa ce ta nuna haka, kirkinsa ne ya nuna haka, ɗabi'arsa ta kirki da igada a wajen iyayensa ta nuna haka. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙarfafe shi, ya riko da hannayensa. Al'umman arewacin Najeriya sun yi mamakin irin Kashim da ije wajen nan baya wata nuna kyama da sauransu, ba sauran irin waɗancan mataimakan shugaban ƙasar ba da ba za su je ma kusa ba, ya gaji su daga hannu in sun je asibitin, ya ga jiki ga sauransu. Shi gadon ya ringa hawa, ya ringa rungumar yara, ga shi ga jini ga komai, amma ya nuna cewa shi fa shi da Allah ya shi, mutanen nan su suka zaɓe shi i zama. Dan haka dole ya zama bawan mutanensa, ya zama mai kishin mutanensa. Al'ummar Najeriya da arewacin Najeriya suna yaba maka, Kashim Shettima. Allah ya ƙara maka albarkar rayuwa, Allah Ubangiji ya dibanci al'amuranka, Allah ya riko da hannayenka. Ubangiji subhanahu wata'ala yanda yake kula da al'amuranka tun kana banki har ka zama Kwamishina, har ka zo ka zama gwamna, har ka zo ka zama sanata, ka zo ka zama mataimakin shugaban ƙasa, da yadda Allah subhanahu wa ta'ala, muna roƙon Allah shugaban ƙasan ma zai baka shi da yadda Allah subhanahu wa ta'ala. Da zarar Tinubu ya gama, to babu wani shugaban ƙasa da zamu yadda shine shugaban ƙasar Najeriya irin ka Kashim. Domin yau Kashim idan ya zama shugaban Najeriya, to mutanen Najeriya za su canza rayuwa, ta zama mai kyau, ta zama mai inganci, ta zama mai albarka, saboda mai albarka ya zama shugaban ƙasa, mai tausayi ya zama shugaban ƙasa, jarumin mutum ya zama shugaban ƙasa, ɗan manyan mutane ya zama shugaban ƙasa, ɗan mutunci ya zama shugaban ƙasa. To wannan addu'a da al'umma suke maka, insha Allah bi iznillah ba za ta faɗi a banza ba, domin dukkan addu'ar talaka addu'a ce karɓaɓɓiya a wajen Allah subhanahu wata'ala. Muna yaba maka, muna maka godiya da irin abubuwan da ka nuna 'yan arewa damuwarka da sauransu. To amma abin mamaki, sai na ga watan wasu wanda ba su da kishin ƙasa, ba su da kishin al'ummar ƙasa, wa har suka yi wani hoto cewa wai Kashim ya ce wannan mutuwa da aka yi a rabu da magana, a daina maganar waɗanda suka mutu, kawai a yi maganar rayuwa kawai ta gaba. Allah ka wadaran waɗannan mutane. Kuma da ganin wannan hoto da aka sa, ka san rubutun ma zaka ga editing ne, zancen banza ne a wajen mutanen banza. Sannan kuma hoton da aka sa ma na Kashim ɗin ba hoto ne na yanzu ba. To don haka muke so muna fahimtar da mutane, waɗanda suka yi wannan rubutun, al'ummar Najeriya sun la'ance su, kuma Allah ya yi Allah wadare da su, domin makaryata ne, azzalumai ne wanda suke so su ɓata sunan bawan Allah, mutumin kirki Kashim Shettima, wannan duniya ta yadda mutumin kirki ne, duniya ta yadda ɗan manyan mutane ne, duniya ta yadda ya fito daga tsatson mutanen kirki, duniya ta yadda ya fito daga wajen waɗanda aka ba shi tarbiyya ta addinin musulunci, aka ba shi tarbiyya ta mu'amala. Amma la'anannu suka zo suka yi wannan rubutu. Sannan kuma duk mai hankali ya san wannan rubutun da suka yi editing ne, zancen banza ne daga bakin mutanen banza, kuma irin 'yan iskan gari ne, irin 'yan zaune gari banza waɗanda ba su san mutuncin siyasa ba, ba su san mutuncin kansu ba, ba su san mutuncin iyayensu ba. Muna Allah wadare da waɗannan mutane da suka zo suka sa wannan rubutu, kuma kowa i gani ya san editing ne, kuma in ka duba hoton ba hoton yanzu ba ne.
To amma kwamanda, magana ake ta mutanen da abin nan ya ritsa da su, tuni sun riga mu gidan gaskiya, wasu daga ciki, wasu kuma suna can a kwance a asibiti. Wasu na ganin batu ake yi na harka ta addini da suke taro na tunawa da ranar da aka haifi fiyayyen halitta. Sai wasu ke ganin to tunda dai magana kuke ta shugaban ƙasa musulmi, mataimakinsa musulmi, kuma ga wata matsala ta taso ta addini, me zai hana a yi abin da addini ya sharɗanta, cewar abin da aka rasa a yi ƙiyasi na yadda ake biyan kuɗin diyya, a biya diyyar mutanen da suka rasu domin a rage wa iyalansu raɗaɗin wannan abu, su kuma waɗanda abin ya ritsa da su da suke kwance a asibiti a ɗauki ɗawainiyarsu har zuwa lokacin da za su warke?
To magana ta gaskiya, wannan magana ta fito daga bakin mai girma ministan tsaro Badaru Abubakar, yake cewa za a biya diyya, kuma sannan magana diyya ta fito daga bakin mataimakin shugaban ƙasa. Don haka kuma magana da ake cewa kamar ko akwai ƙabilanci ko wani abu da ake maganar maulidi, ka san shi maulidin ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallama, ka san akwai watan da yake kama na maulidi, wanda duk wanda iga wannan watan da farkon shi da kusan har ƙarshen sa, an san lokaci ne na maulidi. Amma kuma da yake yaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ne, ai ba shi da lokaci. Amma dai a haka a ka'idance ga al'adarmu, an san idan watan maulidi ikama, an san cewa wannan wata kowa zai iya yin maulidi. To amma wataƙila sun samu jinkiri ne saboda Allah ya alƙawarin su ya ɗauki ran waɗannan mutane a wannan lokaci, shi yasa suka jirkinta nasu maulidin ya zama sai a wannan ranar da Allah zai ɗauki rayuwarsu. Ka san alƙawarin Allah baya tashi, Allah baya kuskure. To wannan ita ce ta sa suka jirkinta har abin ya faru. Amma idan an yi magana cewa arewa ka kai wannan hari, gaskiya ne, aƙalla irin wannan hare-hare ya kai guda 13. To amma mutane kada su mance, idan ka bi ƙasashen Inyamurai, watan ba su da fili irin namu. Idan ka bi South South, ba su da fili irin namu, akasarin su ruwa ne. Yaraba kuma Allah ya tsallake su daga wannan masifar, su ma ba su da irin wannan dajikan. To amma mu Allah ya sa muna da dajika, kuma muna da marasa kishin watan al'umma a Najeriya, ba sa kishin addininsu, ba sa kishin al'umma, ba sa kishin Najeriya. Kawai ga sunan 'yan iska ne, zaune gari banza da suke yin ta'addanci, kuma baƙaƙen jahilai waɗanda suka taso cikin jahilci da sauransu. Kuma ba gwamnati ce ta jahilantar da su ba, su ne suka jahilantar da kansu, saboda sun raba kansu ga al'umma mutanen arziki. To shi yasa kake ganin cewa dole irin wannan ta ringa faruwa a arewacin Najeriya, saboda mu muke da irin waɗannan kangararru fiye da kowa a ƙasar nan, 'yan satar mutane, waɗannan 'yan fasa-fasa misalin kwai, su dai su zubar da jinin al'umma, su yi rashin mutunci yanda suka daga dama. Mu muke da su fiye da kowa a ƙasar nan. Idan ka duba Inyamurai suna da nasu, su kuma suna magana ɓangaren sai an ba su 'yancinsu. Kaga suna da wani abu da suka dogara da shi. Sannan 'yan South South suna cewa ana gurɓata musu ɓangare na game da mai, an lalata musu wajen shukoki da sauransu. Kuma fi'ilan idan ka duba za ka ga abin tausayi ne, ko ba haya za ka ga a cikin ruwa suke yin ta, sun yi wani katako haka, sun ɗan huda ƙasa, a cikin ruwa suke yi. Kaga dole za ka zama cewa idan sun yi wannan suna da abin da za su dogara. To amma mu waɗanda namu tantiran 'yan iskan gari marasa mutunci masu zaman banza, su ne suka zo suka haɗu suka yi gang. Idan ka ce mai dalili, ba za ka ce mai dalili ba. Kada mutane su ɗauka su ce a ai abin da isa ai mu arewacin Najeriya an bar mu ba ilimi, an bar mu ba ci gaba, galibin gwamnati ta ƙi mu aiki. A wannan duk zancen banza ne. Su idan ka je wajen su za ka ga yaro ƙarami ina makaranta amma ina ɗaukan nauyin kansa, ko iyayensa littafi suka yi masa. Idan ya je makaranta ya dawo, kuma da kujerarsa suke ɗauka kullum suke tafiya makaranta. Idan ya je makaranta ya dawo, to za a zo ga tallan da zai yi. Duk ranar da kuɗi suka zube, ko kuma duk ranar da bai yi ciniki ba, to ranar ba za a bashi abincin dare ba.
A gidan nasa?
A gidan nasu. Ana zauna da su, na san irin ɗabi'unsu. Ko gari banza mutum ya shekara 16 a cikin wata ƙabila, ai za ka fahimce su. To su haka suke, ba zaman banza. Amma mu nan illar dogaro da hajiya, dogaro da alhaji, dogaro da ɗan yata mai kuɗi ne, dogaro da ƙanin babata mai kuɗi ne, dogaro da ƙanin babana mai kuɗi ne, shi i kawo Hausa Fulani harkar mu ta lalace, da sai su zauna ba karatun, sannan ba sana'ar, sannan kuma babu biyayya, sannan kuma sai baccin banza. Daga ƙarshe kuma su ringa shaye-shaye saboda abincin da suke samu a banza. Amma a can ba mai baka abinci a banza, ko da uwarka da ta haife ka ba za ta baka abinci a banza ba. Ka ji bambancin yanayin zaman mu da mutanen watan kudancin Najeriya da yammacin Najeriya.
To amma ai mu akwai al'ada da addini ko?
A'a, su ma din ai akwai al'ada da addini, kai dai akwai ragwanta kawai. Yanzu duk wannan barace baracen ba ragwanta ce ta sa ba. A cikin addinin Musulunci akwai bara? Babu. A cikin addinin Musulunci akwai zaman banza? Babu. Addini jarumin abu ne, addinin Musulunci jarumi ne, kuma addinin Musulunci bai zo da kasala ba, da jarumtaka izo. Shi yasa mutanen waɗanda suke addinin Musulunci bai dace a ce sun tsinci kansu ma akan zaman banza ba, domin jarumin addini ne, addinin da idogara da kowa, idogara da kansa. In ka fahimta tun daga tarihin annabawa kala-kala, wasu makera ne, wasu ga sunan manoma ne, wasu ga sunan 'yan kasuwa ne da sauransu. Tun daga kan annabawa, wasu musunta ne, za ka ga duk ba su dogara a kansu annabawa ne ba, bare su zauna akan buzo a kawo musu. Wannan ɗabi'a ce tamu, ɗabi'ar da ba addini ne izo da ita ba. Don haka idan ka ga irin wannan tana faruwa a arewa, to ina gaya maka sakakinmu ne. Kuma sakakin shine sakakin shugabanninmu, malamanmu da sarakunan gargajiyanmu. Sun ɗaura gindi akan wannan, saboda su ma menene suna so su samu fadawa tun daga watan sarakunan gargajiya har zuwa shugaban addinai. Suna so a ringa ce musu Allah ya gafarta malam, ana zube musu da sauransu. Haka su ma kuma sarakunan gargajiya sun taimaka da mutuwar zuciya a arewa ta Hausa Fulani, sun taimaka da zaman banza a arewa na Hausa Fulani. Saboda da a ce sun zama jarumai, sun gaya mutane gaskiya abin da addini ya zo da shi ba rago ba ne. Kada kowa ya zama ragowa. Kakka dogara da iyayenka, tashi ka nemi ilimi, tashi ka nemi abincin da zaka ci. Ga manzon mu, manzon tsira sallallahu ta'ala alaihi wasallam, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, zaka ga daga birnin Makka har zuwa Sham yake zuwa fatauci. Kuma ka san ku tafiya ce ta kilomita nawa, tafiya ce ta wata nawa.
Amma haka yake tafiya, ije i nemo kuɗi, sannan izo i sayarwa, i saya, ije i sayo, a zo a saya a wajensa. Kaga da addinin Musulunci da ba jarumi ba ne, ma'aiki ba zai yi haka ba. Sannan ya zo i faɗakar da sahabbansa, duk galibin sahabbansa 'yan kasuwa ne, wasu maƙera ne, wasu masassaƙa ne, ga su nan, wasu manoma da sauransu, wasu 'yan kasuwa. Haka nan duniyar ta faru. To amma mu rashin faɗar gaskiya ga malamanmu da sarakunanmu da suke son a ba su girma, har suka mai da wasu mutane sai a ce wai bayi ne. Ba yaƙi babu komai, sai ka an ce wai bayi ne. Kaga wannan akwai kuskure. Malamanmu na Musulunci da sarakunanmu sun taimaka da mutuwar zuciya a arewa. Wannan har yanzu ita ce take haifar mana da wannan, kuma ita ce ta haifar mana da 'yan Boko Haram, ita ce ta haifar mana da wannan 'yan kidnappers, ita ce ta haifar mana da waɗannan 'yan Kala Kato ɗin. Wannan duk wannan abin da ya haifar mana. Saboda ba
dan wani ɗora wa malamai da sarakuna, su da watakila ake gani suna ɗora al'umma akan gwadabe.
Alhaji, magana ta gaskiya, kai ma ka sani babu wannan ya haddasa mana wannan zaman banzan da mutuwar zuciya irin malamai da sarakunan gargajiya, domin mu su ne inuwar da muke kallata a lokacin baya. Ko mu irin shekara 40, 50 da ta wuce, su idan an ce ana taro, to za ka ga cewa duk mutum zai aje aikinsa, a ce mai unguwa ina neman mutane, mai unguwa ike zuwa ike shela, sarki ya gaishe ku, don haka ana taro a ƙofar gidan sarki kaza, kowaye sai ya zo, da malamai da talaka da komai, domin a ji mai sarki zai ce. Haka kuma malamai idan aka ce su ma suna yi, haka nan kowa zai je gabansu, saboda ana ganin cewa su mutane ne da Allah ya ɗora shugabancin al'umma a wuyansu. Amma a wannan lokaci sai suka zama son zuciyarsu da son kansu. Shi yasa kaga malaman kimarsu ta ragu a yanzu, haka sarakunan kimarsu ta ragu a yanzu, ba su da kima, ba su da mutunci a wajen al'umma. Saboda ba dan wani abu ba, zaka ga duk abin da zaka ga ana yi, son kansu suke yi. Yanzu da wannan abin ya faru, za ka ga abin bakin ciki. Ai muna da 'yan majalisar tarayya, muna da sanatoci. Ka duba fa a ɓangaren yamma, mawaƙi ne fa ya mutu aka kashe shi, amma sai da aka yi tsinna minti 1 a majalisar tarayya, aka dinga surutu a sauran social media da sauransu, wanda har yanzu ana yi. Mawaƙi fa mutum ɗaya. To nan mutum 100 da wani abu suka mutu, amma ba mu ji aman shugabanninmu sanatoci ba, ba mu ji aman shugabanninmu 'yan majalisar tarayya ba, ba mu ji aman sarakunan arewa ba.
Ga shugaban majalisar ma daga jihar da wannan al'amari ya faru ya fito.
To
ga kuma makocinsa shi kuma shine mataimakin majalisar dattawa.
sanar president Yau wato, amma zaka ga duk ba mu ji daga gare su ba. Wannan menene? Suna nuna watan kashi da rashin kishin al'umma. Ina nuna cewa shi dai talakan arewa duk abin da isa same shi bai da gata, banda yanzu da Allah ya kawo Kashin Shatima ya zama gatan talakan arewa. To yanzu sai ka ga meye amfanin zaɓar waɗannan mutane, meye amfanin zaɓar sanatocin arewa, meye amfanin zaɓar 'yan majalisar tarayya na arewa? Sifika kana gani mutumin Zaria ne, kuma Zaria ɗin nan makociya ce da Igabi.
Ai a jihar ma Kaduna.
Kuma a jihar Kaduna take. Ka fahimta? Amma har yanzu kus bai ce komai ba, saboda duk abin da ike ba harka ce tasu ba, bata shafe su ba. Sai lokacin jefa ƙuri'a su zo suna talaka zancen banza, zancen wofi, wai a zaɓe su.
Amma kuma an gansu da shi mataimakin shugaban ƙasar yayin ziyarar da ikai.
Eh to, amma ai wannan mataimakin shugaban ƙasa ne ya je, amma ya kamata kafin mataimakin shugaban ƙasa ya je, kafin lokacin ya zama mun gan shi sun je tare da mataimakiyar gwamnan Kaduna uwa inda ta fara zuwa. Sannan kuma ko mu gan shi da Uba Sani da sauransu, ko ma i fara zuwa a matsayinsa na sifika, amma bai je ba. Ya mai da mutane watan kamar ma ba mutane ba, ai talakawa Allah ya kashe. Kuma bai san talakokin a cikin wannan Allah ya ɗauki rayuwarsu akwai waɗanda suka fi shi daraja da mutunci a wajen Allah. Shi kawai wani abu ne ɗaya Allah ya bashi, shine shugabanci. Kuma shugabanci Allah ina ba kowane irin mutum, zai ba wanda bai da addini, zai ba Kirista, zai ba musulmi. Ba so ba ne a wajen Allah dan ya baka mukami, jarraba ka ne. To yau ba su ci jarrabawa ba. Yan majalisar tarayyar mu shiru kake ji.
Sanatocinmu shiru kake ji. Akwai abin da ya wuce bakin ciki irin wannan?
Gashi ma wasu na da ra'ayi, ko in ce masana hakan harkokin tattali, suna ganin kamata ya masu kansu 'yan majalisun su dakatar da wannan taza da tsifa da suke yi wa kasafi, a mayarwa da shugaban ƙasa ya saka wannan buƙatar ta a biya diyyar waɗannan mutane da aka
Ni na goyi da baya, amma na san insha Allahu wannan diya, in dai mutukar za a kafa kwamiti a ƙarƙashin Kashim Shettima, to dukkan abin da za a bayar na diya zai isa da wannan mutane. Amma mutukar idan ba a yi taka tsantsan ba, azzalumai za su zo a kafa kwamiti, daga ƙarshe ma gudunmawa ba za ta kai da talaka yadda yake so ba. Wani lokaci ya faru da dama irin wannan abin, kamar lokacin da aka yi matsalar nan ta Pfizer ɗin nan a nan Kano, wannan aka jarraba, za ka ga kuɗin sai da aka kasa wajen 10 sannan aka ba su kashi ɗaiɗai. To don haka dole mai girma Kashim Shettima ya kula da wannan. Akwai azzaluman mutane a cikin ƙasar nan, sannan a cikin gwamnatin ma akwai marasa adalci. Dole ne a kula da wannan diya. Kuma ina kira ga mai girma gwamna Uba Sani, mutane waɗanda Allah iwa da suwa, dole ne ku tsaya kai da fata da kai da Kashim Shettima, ka ga wannan rabo ya isa ga mutane. Kada ku je ku naɗa kwamiti ku zara hannunku, ku irin ta gwamnatin Buhari, kawai ku bayar, ba za ka tuhumi mutane ba, ba za ku zuba musu idanu ba. Za a cutar da talakawa mu waɗanda za su karɓi wannan diya. Saboda ni na san 'yan Najeriya, ko a cikin musulmin ko a cikin kowa, mutane da suke ganin kamar su ba za su mutu ba, sun sa duniya a gaba, ba su da tausayi, ba su da imani, ba su da kirki a wajen riƙon amana, ba su da amana. Shi yasa dole ne sai an yi taka tsantsan, sai an bi wannan abun. Ina kira ga mai girma mataimakin shugaban ƙasa uwa yanda kai alkawari, kuma shi kansa na ji ina faɗar cewa duk waɗannan matsalar ta same su suke asibiti, gwamnatin tarayya za ta ɗau nauyin su har su warke, sannan kuma za a biya diya. To ina so in gaya wa ministan tsaro, mai girma tsohon gwamna na Jigawa Badaru Tal'amis, ku ji tsoron Allah, ku riƙe amana. 'Yan arewa sun zaɓe ku don amana, don mutuntaka, don kirki. To don haka lalle ne a kula da wannan ibtila'i da isa mu 'yan uwanmu waɗanda suke Tudun Biri. Allah ya ƙari kwanansu, amma Allah ya sa waɗannan Air Force su ne dalilin da suka jaza mutuwarsu. Wannan babu wannan zai yi musu wannan. Amma muna ina zuwa, amma muna kira ga shugaban sojojin sama, dole ne a taka burki, dole ne a sanar, dole ne ku ringa tunanin kan ku fara watan yin aikin operation na 'yan ta'adda, ku tabbata 'yan ta'addan ne, tunda jirgin nan yana da rada a ƙasa, za ku gani ko masu bindigogi da kuma 'yan ta'addan nan ba sa zuwa haka su yi wannan taro, za ka gansu da babura za su zo da komai, kuma rada ku za ta gani. To don haka idan ba ku gyara ba, mutanen arewa ba za su taɓa fita daga wannan cewa suna zargin cewa kamar ana haɗa baki da ku ne ana rage mana ƙarfi a cikin musulunci. Waɗannan mutane da yawa sun zargi wannan, amma ni ba zan zarga ba, saboda na san cewa akwai kuskure, amma kuskuren kuma wani lokaci yana hucewa ya zama ganganci.
Tunda an ce yayi faru ba ɗaya ba ba biyu ba, kuma ba a ma taɓa ɗaukan wai wani mataki da za a ce eh an
So goma sha Idan an yi kwamiti sai ka ji shiru, malam ya ci shiruwa. Shine matsalar Najeriya, da idan mutum yayi ba za a hukunta shi ba, sai ka ji an bi ta can, an bi ta can, an bi ta can, an bi ta can, jinin mutane ya zuba a banza a wofi. Amma wannan karan mutanen da suka mutu na Tudun Biri, wallahi jinin su ba zai fita a banza a wofi ba. Arewa Media Group tana nan tana bibiya duk abin da aka yi, wallahi sai ta fito ta nuna bakin cikinta, kuma za mu wayewa da mutane kai akan bin shugabannin da ba su da adalci, za mu wayewa da mutane kai akan shugabannin da suke adalci, babu tsoro, babu shakka, domin abin da isa mu 'ya'yan talakawa ƙarfinmu ya kawo, dole ne mu kare mutuncin talaka, dole ne mu kare mutuncin rayuwarsa da iliminsa da ruwan shansa da dukkan wani abu da ka sani. Ba za mu bar wata gwamnati ta miƙe ƙafa ta zo a ce talaka ina shan wahala a ƙarƙashin ta ba. Babu shakka Allah ya jarabe mu a cikin jam'iyyar APC, talaka suna shan wahala ƙwarai da gaske. Amma fata na, Kashim Shettima ɗan arewa ne, ya san matsalar arewa, Ya san matsalar mu, ya san matsalar al'ummar mu, tunda yanzu ma ya nuna damuwa. Muna gode masa, muna yaba masa, jarumin mutum ne. Amma dai magana ta gaskiya, idan an samu nasara a arewa, mai girma Kashim Shettima, mataimakin shugaban kasa, kai ne. Idan kuma ba a samu nasara ba, aka samu akashin haka, mataimakin shugaban kasa, mutane kai za su zarga. To don haka ka tsaya ka zama jarumi uwa inda kake jarumi mai ɗaukowa al'ummarka kitse a wuta don su ci su rayu. Muna zuba ido, babu wannan muka dogara da shi banda Allah subhanahu wataala. Amma mai girma Kashim Shettima, mun dogara da kai, mun san kai ne shugabanmu, mun san kai ne watan jagoranmu a arewa, mun san kai ne jagoran jam'iyyar APC a arewa. Muna yaba maka ƙwarai da gaske, kuma mun ji daɗi da muka gan ku tare da mai girma shugaban jam'iyya Dr. Abdullahi Umar Ganduje a wajen, da mai girma watan Uba Sani, gwamnan Kaduna, da kuma kai mai girma mataimakin shugaban ƙasa. Muna muku fatan alheri, amma muna so mu gaya muku za mu bibiye ku duk da san da muke muku. Idan kun ratsa hanya sai mun fito mun gaya muku, domin mun san cewa da ku da Allah ya ba mulki da mu da Allah bai ba mulki ba, duka kowa Allah ne ya halicce shi, kuma duka rabon kowa ina ga Allah subhanahu wata'ala. Rabon dukkan ɗan adam ina ga Allah da Allah ya halicce shi. Kullum idan ɗan adam gari ya waye ya fita, Ubangiji zai bashi abinci, wani i bashi cikin wahala, wani ba zai bashi cikin wahala ba. Haka duniyar take tunda aka fare ta. Don haka ba mu dogara da ku ba, mun dogara da Allah da i baku mulkin, domin shine rayayye, shine baya mutuwa, shine lam yalid wa lam yulad, shine wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Duk wani mutum da ka sani, duk wani zamani da ka sani mai hucewa ne, amma lokacin Ubangiji baya hucewa.
Yanzu kwamanda, kana cewa idan har aka ji shiru zaka fito ka kalubalanci su jagororin naku?
Na rantse maka da Allah, idan muka ji shiru akan waɗannan talakokin da Allah ya karɓi shahadar su, na rantse maka da Allah sai na faɗa, kuma ba jama'iyya ta da take mulki ba, kowace irin jama'iyya, duk shugabanni na sai na fito, wannan yake da alhakin ɗaukar nauyin nan sai na fito na ce wane baka yi mana adalci ba, kowaye shi. Ai ashe mai mulki baya yin daidai in zo in ce yana yin daidai. Ka sani fa Abbas, mai mulki ba shi da wani abu a hannunsa da yake da rabon kwamanda. Duk a hannun Allah yake. Yanda Allah ya bashi ni ma haka Allah ya bani, yanda Allah ya rufa mu asiri haka ni ma Allah ya rufa mana asiri, yanda Allah ya ɗaukaka shi haka ni ma Allah ya ɗaukaka ni. Ɗaukakar Ubangiji daban-daban ce, hanyoyi da dama, amma ba za mu bari ba APC irin wahalar da mutane suke sha a ƙarƙashin ta, ba za mu bari masu mulki su ringa kauce hanya ko dan za su ba mu wani abu ko dan za su ba mu kwangila mu zo mu ce ba za mu faɗi laifinsu ba. A'a, ba a yi kwamanda dan haka ba, ba a yi NEPU dan haka ba, ba a yi PRP dan haka ba, ba a yi santsi Allah ya ji a ƙarƙashin limamin canji Abubakar Rimi. Mun kwankwaɗa aƙida ta kirki, ba ta son zuciya ba, ba ta azurta kai ba, ta nemo wa talakawa haƙƙinsu. Shi isa iyayenmu da dama sun shiga kurkuku, wasu ga sunan duk abu ya faru a kansu, wasu sun mutu, duk akan zaman aƙida. Amma har gobe Malam Aminu Kano bai riƙe wani mukami a Najeriya ba, amma ƙarya kake ka zo tarihin siyasa baka ambaci Aminu Kano ba, saboda riƙon gaskiya da amana. To shi yasa mu ma muka yi alƙawari, iyayenmu muka yi musu alƙawari, yanda kuka taso kuka sadaukar da rayuwarku akan al'umma talaka, mu ma za mu taso mu sadaukar da rayuwarmu, domin na girma da mahaifina, na yi auren fari, mahaifina shine ibiya sadaki da sauransu. To shi yasa ina tabbatar maka babu wani shugaba da zai yi abin da ba daidai ba a ƙasar nan Arewa Media Group ta saurara masa. Ƙarya ne, babu wannan. Abin da ya sa maka ga muke zaune da Kashim saboda amana, saboda mun san mutumin kirki ne, mun san ɗan manyan mutane ne, mun san abin da iya a Maiduguri, mun san kuma riƙon amanar da i a Maiduguri, mun san riƙon amana da i na al'ummar Maiduguri, mun san riƙon amana da i na ƙasar Najeriya. Haka kuma yanzu Allah ya kawo shi mataimakin shugaban ƙasa, muna masa kyakkyawan zato. Wallahi saboda haka nake bin Kashim, amma wallahi bana bin Kashim don na samu kuɗi, ina bin Kashim don na ga aƙida ta ta dace da tasa. Yau kuma idan ya sauka daga kan wannan aƙida, wallahi ba zan yi Kashim ba. Wannan shine magana ta gaskiya. Don haka muna yaba Kashim Shettima, amma lalle wannan abu diyan nan ta je, muna nan muna bibiya. Kuma dama a Igabi da yawa akwai mutane na a Igabi, mata da maza. Don haka zan ce su ringa kula muni, su ga abin da za a yi, nima kuma zan zuba idanu. Sannan Arewa Media tana da 'yan rahota. Wallahi duk wannan icil yaƙin mage sai ya yi amansa.
Duk wannan izalunci waɗannan talakawan akan diya, wallahi sai mun sa kafa wando ɗaya da shi. Za mu faɗa, za kuma mu yayata shi a duniya. Ba mutumin arziki bane, muciyin amana ne, mutumin banza ne, mutumin da baya jin tausayin al'umma.
To bari mu jira zuwa lokacin da wannan abu zai faru. Masu sauraro, shiri na musamman ne ke zuwar.